Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna Juma'a 7 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan Maris miladiya 2025. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan babban masallacin Juma'a na Kanarar da ke tsakiya cikin garin Kaduna. A yau za mu tashi a cikin suratul Hijri, sura ta 15, aya ta 76, wa innaha labi sabilin muqim, wanda zai ja mana baki sai dai Abu Abbas sai dai Bashir, wanda zai mana fassara sai dai Dr. Bashir ta Maulana Sautul Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Allah bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنا لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها بسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين. Cewa inna fi zalika laayatin lil mutawassimin, wato irin waɗanda Allah yake wa mutawassim, kamar yadda muka faɗi a karatun jiya, mutanen da Allah yake ba su firasa. Mun fara magana lokaci yayi mana, mun ba da misali da Iyasu za mu Awaitar Muzani cewa wannan ya isa aya ga waɗanda Allah yake ba wa firasa, yake ba su suna gane lamura wato akan yadda suke. An rawaito wannan da dama wajen Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Wata rana wani mutum ya zo wurinsa ya ce masmuk, ya ce ismi Jamra, ya ce Ibnu man, ya ce Ibnu Shihab, ya ce min man, ya ce min alhurqa, ya ce aina taskun, ya ce haratun nari, ya ce adrik ahlaka faqadi taraku. Mutum ne shigo zai sarki musulmi Umaru, ya sunan ka? Yace sunana Jamratu. Ɗanwa ɗan Shihab, daga wace kabila? Daga Hurqatu. Ina ne unguwan ku? Yace haratun nari. Ta ina yake? Zaki da zan. Yace to maza gida, gidanka ya ƙone da gobara. Yanzu fa yake ganin mutum, yanzu yake da masa suna da adireshi, amma ke gamar gidansa ya ƙone. Duk da wannan ya koma babin wilaya da kashfu. Ana rawaito na Usmanu da suka yi da wani sahabi ya shigo wurinsa a hanya ya kalli mata, wato kallo irin wanda yake na sha'awa. Shi mutumin yana shigowa wurin Usman, sai Usman ya ce kai, ba na so in ga mutum fuskarsa duk da alamun zina. Sai ya razana ce a wahayin ba da Rasulullah, wahayi bayan annabi ya rasu? Ce ba wahayi ba ne. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah wa inna la bisabilin muqim. Shi wannan garin Sadum din yana nan kan highway, hanyar da kuka saba bi kullun na kasuwanci daga Makka in za ku je Sham, babban hanyar ku ne wanda kullun sai kun bi ta garin, kun bi ta wannan wurin ku kyauta. Da bisabilin yana kan hanya muqimin, wato hanya wacce take a tsaye, wacce take a babbar hanya ce tun daga Yaman ma in ka taso ka zo Makka kana iya wucewa ka zo Sham.
Ka bi ta hanyar sannan ka shiga ƙasar Sham. Inna fi zalika la'ayatan lil mu'minin. Haqiqa cikin wannan kamu da Allah ya wa kafira Annabi Lutu ya isa aya ga masu imani.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Wa in kana ashabul aikati lazalimin fantaqamna minhum wa innahuma labimamin mubin. Ashabul aika su ma waɗansu kafirai ne da suka kafirce wa Annabi Shu'aibu alaihi salam. Alqur'ani na faɗin cikin suratul Shu'ara: kazzaba ashabul aikati al-mursalin iz qala lahum Shu'aib ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Hakika ashabul aika sun kafirce wa manzanni. Yar kazzaba ashabul aikatul mursalin. An sani kuma Annabi Ibrahim, wato jika ne ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Madiyan, shi Madiyan din sunan mutum, dan Annabi Ibrahim shi Madiyan, sai daga bayan sunan kabila, kamar yadda ake cewa ƙasar Rum, Rum mutum ne, Rum dan Isu, Isu kuma dan Ishaq, Ishaq dan Ibrahim. To haka shi ma Madiyan din sai ta zama kabila, sunan kaka ne sai zama sunan kabilarsu. Madiyan din yana cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim, amma shi ba annabi ba ne. Amma jikansa Shu'aibu sai aka tura shi annabi. Malaman tafsiri sun yi saɓani cewa wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban da aka faɗi a baya da wurare cewa an tura Annabi Shu'aibu zuwa ga 'yan uwansa mutanen Madiyana, mutanen Madiyana su ne ashabul aika ko ba su ba ne? Waɗanda suka ce mutanen Madiyana daban, ashabul aika daban, suka ce ku karanto kissoshin annabawa a suratul Shu'ara, zaka ji ya ce kazzabar qaumun Nuhin al-mursalin iz qala lahum akhuhum Nuh ala tattaqun. A gaba ya ce kazzabat Adun al-mursalin iz qala lahum akhuhum Hud ala tattaqun. Da ya wuce gaba ya ce kazzabat Samud al-mursalin iz qala lahum akhuhum Salih ala tattaqun. A sai gaba ya sake cewa kazzabat qaumun Lut al-mursalin iz qala lahum akhuhum Lut ala tattaqun. Amma da ya zo na Shu'aibu sai ya ce kazzaba ashabul aikatal mursalin, bai ce iz qala lahum akhuhum ba, a'a, iz qala lahum Shu'aibu ala tattaqun. Sai suka ce kun ga a inda ya ce wa ila Madiyana akahu Shu'aiban, to nan ne aka aike shi zuwa ga danginsa. Amma ashabul aika mutane ne na kurmi, ma'anan aika da Larabci ko laika, wato wuri mai sunkuru na bishiyoyi mai kurmi, wanda bishiyoyin da ke nannaɗe da juna su sunkuru, wanda ke da kurmi, na san kurmi, wato inda bishiyoyi suka haɗe da juna, to shine aika. To su ma kuma sana'ar su irin na mutanen Madiyana ne, awon hatsi suke yi, tauye mudu suke yi. Shi yasa za ka ga wasan ya iri da auful kaila wala takunu min al-mukhsirin wazinu bil qistas al-mustaqim wala tabkhasu an-nas ashya'ahum wala ta'asu fil ardi mufsidin wattaqul ladzi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Yadda da ya ce wa ila Madina akhahum Shu'aiban qala wala tanqusul mikyala wal mizana inni arakum bi khair wa inni akhafu alaykum azab yawmin muhit. Cewa sana'ar su yayi iri ɗaya yana cikin dalilan masu cewa al'umma ɗaya ce. Ashabul aika su ne mutanen Madiyana. Wasu ce a'a, ba lallai ba ne, ƙabila ne guda biyu suna kusa da juna. Wa laqad ashabul aikatul mursalin, haƙiƙa mutanen aika sun ƙaryata manzanni, ma'ana sun ƙaryata Annabi Shu'aibu alaihi salam. Fantaqamna minhum wa innahuma labi babin mubin. Wa laqad ashabul mursalin wa atainahum ayatina fakanu anha muridin. Wa laqad ashabul mursalin wa fantaqamna minhum innahu labi mubin. Ashabul aika da mutanen baya na Annabi Lutu ƙasashensu kusa da juna suke. Wa innahuma, waɗannan garuruwa guda biyu, labi imamin mubin, suna kan babbar hanya wacce take tun daga Makka in ka ɗauko za ka biyo garin Sadum, za ka biyo garin Ashabul Aika, za ka zo garin Hijir, Za mu zo mu faɗe su a gaban mutanen Annabi Salihu kenan, wala karkar zaba sabu mursali. Duka hanya ɗaya ce har zuwa garin Sham. Mu mutanen Makka kullum sai sun bi ta wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa da ya taso zai je yaƙin Tabuka sai da ya biyo ta garuruwa. Wa innahuma suna kan nabi imami. Nan imam yana da ma'ana da yawa a larabci. Imam shugaba, imam littafi mai bayani, wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Imam babbar hanya, wa innahuma la bi imamin mubin, ay tariqin mubin. Ta inda suke da alaka a ma'ana, yadda liman ke shigewa gaba ya ja, yadda shugaban al'umma ke wucewa gaba ya ja, yadda littafi wajen shiryarwa shi ke gaba ana bin sa. Wa kullu shay'in asana fi kitabin mubin ko fi imamin mubin. Haka ita ma hanya ba a baro ta a baya, gaba ake sa ta, ko baya ake barin ta? Baya ake barin hanyar? Gaba ake sa ta, ita ma a yi ta tukawa sai an je. Kaga ita ma ta zama liman tunda a gaba take, mai tukawa ya zama mamukin tunda shi ya biyo kan hanya. Wa innahuma shine alakan su na ma'ana. Wa innahuma la bi imamin mubin. Wa laqad kazzaba.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Wa laqad kazzaba ashabul hijr al mursalin. Ba mutanen annabi Lutu kadai ba na Saddu, ba mutanen annabi Shu'aibu kadai ba, mutanen annabi Salihu su ma sun ƙaryata manzanni. Kaga nan wato zaka ga geographical connection tsakanin garuruwa, ba zamanin su ne ɗaya ba fa, a kiyaye, kwata-kwata zamanin su ba ɗaya ba ne. Amma nan an biyo tun da layin hanya aka biyo, hanyar garuruwan su ɗaya ne, to ya kamata karatun ma ya biyo kan hanya. Wani lokaci ko Qur'ani yakan biyo shekaru, in yake kasabar qaumun Nuhin sai ya biyo da kasabar Adin mursali, saboda daga annabi Nuh sai annabi Hudu sai annabi Salihu kaza samud mursali, sannan sai ya biyo, wato za a biyo serial yadda yake a tarihi. Amma wannan kuma an bi geographical connection ne ya haɗa labarin wuri guda. Wala karkar zama ashabul hijri musulun, haƙiƙa mutanen Samudawa su ne ashabul hijri. Mutanen annabi Salihu sun ƙaryata manzanni, don ƙaryata annabi ɗaya implication ɗinsa shine ƙaryata dukkan annabawa. Wanda ya ƙaryata annabi ya to ya ƙaryata ragowar duka, ba sai ya gansu ba. Kazzaba samudul mursalin, kazzaba qawm, duka manzanni, tun da saƙon su ɗaya ne. Wala yarka zawa ashabul hijri mursalin. Na'am.
فآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Wa atainahum ayatina fakanu anha mu'ridin. Ashabul hijri, wato mutanen Samudawa, su lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je Tabuka, ya biyo ta hanyar alaihi salatu wassalam, yana cewa wa atainahum ayatina, haƙiƙa mun ba su ayoyinmu. Malamai suka ce ayar da aka san an ba wa Samudawa aya ɗaya ce, hazihi naqatullahi lakum aya fazaruha ta'kul fi ardillah wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum adhabun qarib. A suratul Hud alayhi salam, azabun azim ala arafi, azab yawmin azim, azabun alim ala arafi, azabun azim ash-shu'ara. To me yasa nan ya ce ayatina? Saboda ban mamaki na ita raƙumar. Na farko, lokacin da suka nemi annabi Sani ya nuna musu mu'jiza, da ya zo ya yi addu'a, ya yi nafila raka'a biyu, ya yi addu'a, suka ce in shi annabi ne suna so dutsen nan yanzu nan ya yi naƙuda ya haifi raƙuma taguwa, in shi annabi. Suka nuna wani katon dutse, shi kenan sai nafila ya roƙi Allah, sai suka ga dutse ya fara ƙarajin nishi irin na naƙuda. Take sai suka ga dutse ya buɗe, raƙuma ƙatuwa. Dama suka ce ba za mu kuma mu yadda kai annabi ba ne, sai raƙuma a take ita ma ta haifi ɗan maraki, ta haifi ɗa. Don haka raƙumar tana fitowa, ita ma ta kama naƙuda, ita ma ta haihu. To da ta haihu, kaga buɗewan dutsen aya ce ko ba aya ba? Raƙumar taguwan ta fi dukkan tagoyin duniya girman jiki da tsawo. Aya ce ko ba aya ba?
Sannan kuma ta haihu take, ba barbara ba ɗaukan ciki, aya ce ko ba aya ba? Sannan kuma a ce musu gata nan naqatul lahi lakum aya, ta zama muku aya, ta bi ku gida gida tana ba ku nono. Duk kabilar Samudawa gaba ɗaya kowa ya tatsi ya cika randansa da nono, amma da sharaɗi yau in ta sha ruwa za ku bar mata ruwan kogi, ita za ta shanye duka. Ran da za ku ɗiba ku ɗebi na kwana 2. Wa nabbi'uhum anna al-ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar fanadaw sahibahu fata'aqa fa'aqa. Sai aka raba musu shan ruwan cewa yau in taguwar ta sha ku bata ta shanye duka, sakamako gobe za ta bi ku gida gida ta ba ku nono ku tatsa iya san rai. Sannan ku kuma ku zo ɗiba ku ɗibi na kwana 2. To kaga wannan aya ce ta riƙa ba su nono kabila guda, ta shanye ruwan kogi da yake shanye mutanen gari gaba ɗaya, gobe ruwa ya zo su sake ɗiba, shi ma aya ce, wato ruwan rijiyar da take shan ruwa. To duk da haka ba su yi imani ba bayan an nuna musu mu'jiza. Ita kuma mu'jiza tana da sharadi, idan an nuna ta mutane suka ci gaba da kafirci ba su imani ba, to dole a halaka su. Kan a nuna ta wataƙila ana ta muhawara, amma in suka nema aka nuna. Shi yasa kullum kafiran Maka suka matsa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu mu'jiza, yakan zama very reluctant saboda ya san implication cewa idan mu'jizar ta bayyana ba su imani ba halaka su zai, shi kuma na tausaya musu. In sun matsa sai ya tsaga musu wata sallallahu alaihi wasallam. In sun matsa irin waɗannan wanda dai aka gani a Makka. So sai ya zama da suka ƙi imani, sai da suka bari ya yi tafiya, sai suka taru suka yi shawara. Wa kana fil Madinati tis'atu rahabin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Dama ba su da sarki a garin, waɗansu manya ne guda tara kamar zaman 'yan gurguzu, su suke zama in sun yi mitin duk abin da suka yanke hukunci shi za a yi. To sai zama sun yanke hukunci kuma barna suke ba sa gyara. Suka yi rantse, ƙalu ta qasamu billahi da nubayyitannahu wa ahlihi summa naqulu li ma shahidna mulaka ahli wa inna lasadiqun. Suka yi rantsuwa cewa za mu masa kwanto, za mu yi wa raƙuma wato ɗan maraƙin da uwarsa da komai mu halaka su. Idan shi Shu'aibun ya dawo sai mu ce ma shahidna mulaka ahli, ba mu san wanda ya kashe su, wa inna lasadiqun. To hakan kuma suka yi. Shine fanadau sahiban izin ba'as ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasqiya fakazzabuhu faqaruha. Me biyo baya? Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha. Cewa annabin Allah ya ja kunnen su annabi Sadi, wannan fitaguwar Allah naqatallahi wasqiyaha kuma take kawo muku nono kuna sha. Suka kan ƙaryata shi, sai shi Kudaru ya ɗau mashi ya je soke ta. To da ya soke ta shi ne wa ataina mu ayatina, mun ba su ayoyin waɗannan su ne ayoyin abubuwan da suka faru da taguwar dutse ya fashe a haife ta, ita ma ta haifi ɗa, ta ba da nono, ta riƙa shanye ruwa gaba ɗaya, shi ne ayoyi. Fakanu sai suka kasance an haƙuridina, suna ba da baya.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin. Wa kanu samuda sun kasance yanhituna min aljibali, sukan fafe gidajensu ne wato a jikin duwatsu. In sun samu dutse sai su fafe ciki, su in sun zo gida su samu katon dutse sai su fafuke su yi gida ta ciki su zauna a matsayin gidaje, su tsaga cikin dutse su yi gida. To shine kuma su zauna suna nitse, suna kafiran amma ba sa tsoron me zai biyo baya. Su zauna a cikin yin wannan gidajen na cikin duwatsu a nitse. Jama'a abin mamaki, yanzu maganar da nake yi da ku a daidai wurin sarkin Saudiya wanda yake mulki yanzu, shi ma yanzu yana irin wannan ƙaton ginin da Samuda su yi. Suna ginin One Line City, gari ne wai layi ɗaya haka, aƙalla zai ɗan mutum miliyan 9 garin.
Ba mota, ba mashin, ba keke dan ba buƙata. Duk abin da ake nema a wani bene na cikin gari, misali gidajen mutane na kwana yana wani bene hawa guda, makarantu suna wani bene hawa guda, kasuwanni suna wani bene hawa guda, ofisoshi suna wani bene hawa guda, sai dai ka danna kawai a kai ka shikenan ka dawo ka kwanta, kuma layi ɗaya ne gari guda. Alƙur'ani wato ba haka kawai ke ɗauko labari na badawa, sai in abin zai sake dawowa. Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan amina. Da wato project din ya kira shi Neom, Neom haka sunan project din yake. One line city ne, gari ne katanga ɗaya, gari mutum miliyan 9 zai ɗauka a lokaci guda, da kasuwanninsu da kuma yadda kasan ginin kwalba har ya fi na Samudawa. Kuma kun san a daidai ina? A daidai wajen Tabuka, daidai inda Samudawan suka yi, daidai inda Tabuka take, hanyar da annabi ya zo masa a daidai wurin ake. Wato Ibnu Abbas shi yasa yake shi ko bulalarsa ta bata da yake zani doki, Qur'ani yake koma ya karanta. Sai ya je kan tarihinsa da inda bulalarsa za ta bata, sai dai ya ɗauko abarsa kawai. Sai dai baka san Qur'ani ba. Yanzu magana da yake da ku, ginin nan yana kan hanya, yana cikin 2030 vision da yake cewa. Ba yana da vision 2030 ba? Na san duk an sani ruya 2030, haka ne? So wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin fa akazatuhum as-sayhatu musbihin. Fa akazatuhum as-sayhatu.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Fa akazatuhum as-sayhatu musbihin. Shikenan bayan sun soke taguwar da Annabi Salihu ya dawo ya tambaye su me ya faru, suka ce a mu ma shahidna muhlaka ahlihi wa inna lasadiquna, ba mu san ma ya aka yi aka kashe shi ba, mu wallahi iya gaskiyar mu kenan. Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yashuruna. Fa zurka maka da aqibatu makrihim. Allah ya ce sun yi makirci, mu ma mun yi. Abin da ya biyo ba shi ne annabi ya ce musu to shin da kuka soke taguwar ɗan ina yake? Suka ce ya yi kuka sau uku, sai ya koma cikin dutsen ya ɓace. Sai ya ce musu to faƙa ruwa faƙala tamatta'u fi darikum salasata ayyam zalika wa'dun ghairu makdhub. Kuka uku ya ko to an ba ku notice na kwana 3, bayan kwana 3 kuma za a halaka ku gaba ɗaya. To abin ya faru Talata, Laraba suka waye gari fuskunan su yayi jawo, a yayi yelo, yayi yelo shar a cikin kwana 3. Alhamis fuskan su yayi jawo, Juma'a fuskan su ya baki kirin. Kwana 3 ya cika, asubahi farko ta asubahi fa aka zatu musayhatu muslimin. Allah ya turo mala'ika ya daka musu tsawa suka halaka gaba ɗaya.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Fa ma agni anhum ma kanu yaksibun. So sai ya zama fa ma agna anhum ma kanu yaksibuna, abin da suka zama suna tarawa na dukiya da gine-gine bai musu wani fa'ida ba, bai musu wani amfani ba, bai kuma a ƙwace su daga halaka ba. Kamar yadda muka faɗa ɗazu, Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Ibn Umar ya ce tare muka je yaƙin Tabuka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala diyari Thamud ko ala ali Hijr. Faqala fa amara ashabahu alla yashrabu min bi'riha wa alla yastaqu minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce ta garin Samudawa, ya umarci sahabbansa kar ku yadda ku ɗebi ruwan mutanen garin ku sha, kar ku yadda ku tanadi ruwan a salka don in kun ji kishi a gaba ku sha. Suka ce ya Rasulullahi, ai mun riga mun ɗibi ruwan, kuma har ma mun kwaɓa garinmu na sha'ir da za mu yi abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam amarahum an yuhriqu ma a duniya. Annabi ya musu umarni su zubar da ruwa. Ajinin kuma wato niƙaƙƙen garin sha'ir da suka niƙa da ruwan, Ya ce su ba wa dabbobinsu su ci, amma su kar su ci. Daga nan malaman fiƙo suka gano daga inda aka ce abu haramun ne, to nemo dabbobi ka ba su halal. Ana gani ba su da taklifi su. Da aka ce haramun ne kar su ci, shi kenan za ka ga to asara za a yi yanzu na Allah a ɗibi abinci a zuba. Ya za a yi sai suka ba wa raƙumansu da dawakan su da ci. Dalili, su waɗannan ba mukallafai ba ne, ba su da taklifi, ko sun ci haramun sun ci banza, sun ci haramun ba su. To daga nan aka gano ko kuɗi ne an rasa inda za a yi da su, aka a nemi wanda ba su da taklifi kamar dabbobi, shi kenan sai a kashe. Ko wani abu ne haka irin wannan an rasa ne shi ne an rasa yadda za a maida misali. To sai ya ce su ciyar, amma akwai rijiya ɗaya, ita ce rijiyar Naƙatu Salihu. Ita kuma annabi ya umarce suna sai ce ku je ku ɗebi ruwan ma saboda tabarruki. A nan al-Imam al-Qurtubi yake cewa ya nuna hujja na cewa at-tabarruku bi athari salihin mashru'un, neman albarka da wuraren da annabawa da salihai suka rayu, ashe shari'a ta yarda da hakan, an shar'anta hakan cewa a nemi albarka. Dan nan gashi ya ce su amfani da ruwan da ita taguwar take sha a rijiyar da take sha, wannan ba da amma wannan na sauran garin da aka musu tsawa wa bi'irin mu'aqqalatin wa qasr mashi, ya ma gaya musu ma la tadkhulu masakinan lazina zalamu anfusahum illa wa antum baqun makhafata an yusibakum ma asabahum. A wata ruwa yana cewa fa in lam tastati'u an tabku fatabaku, kar ku yadda ku shiga masakinan lazina zalamu anfusahum, gidajen mutanen da suka zalunci kansu su ne Samudawa, lokacin za ta fita buka ne an zo gari, kar ku yadda ku shiga gidajensu sai kuna kuka, in ji manzon Allah, don gudun abin da ya same su kar ya same ku. Kai in kun kasa yin kuka ko ƙirƙiran kuka ku riƙa yi, ku riƙa yi ta kuka haka. Jama'a, akwai abubuwa da yawa da ilimi kawai ke warware mana su. Misali, in an ji mutum na sallah a tarawih yana ƙirƙiro kuka, sai ka ji ana cewa dan Allah ka ji munafici, kakalin kuka yake ba sallah da yake samu ba. Na gane attabaki fillahi, ƙirƙiro kuka saboda Allah, kukan ya ki zuwa. Ga annabi ya ce in lam tasadu an tabku fatabaku, in kun kasa yin kukan gaskiya ko ƙirƙiran kuka, don tabaka ya yi kukan gangan ba kukan, shi ne tabaka, baka ya yi kuka, amma ce tabaka to ya ƙirƙiri kukan ba shi kuka ne wanda ba kukan ƙirƙira. Kama ce nama ya yi bacci ko nama ya numu ko nama ya namu, nama ya namu naumatan ko, amma ka ce tanawama ya tanawamu tanawuman, ya yi rikimo ba ya yi bacci ba. In an ce tanawama ba ya yi bacci ba ne, rikimo ya. Ana ji? In an ce mariba ya yi rashin lafiya, amma an ce tamaraba ya yi rikimo, ya kwanta shi da farko lafiyar sallau ya yi kan bai da lafiya, shi ne tamaraba. Kana ma iya ce masa tamaro tamaro, ka yi hikimo kamar baka da lafiya, ko ka ce masa tanawam tanawam, yi baccin ƙarya, ka yi hikimo kamar kana bacci. To shi ne fa in lam tasadu an tabku fatabaku, in kun kasa yin kukan gaske ko na ihi ba na gaske ba ku yi ta yi don ku nuna cewa wurin ba mai kyau ba ne. To shi yasa ba a tsayawa inda fushin Allah ya taɓa sauka. In dai an san Allah ya taɓa halakar da al'umma, wurin maza maza ake wucewa da sauri. Lokacin zai tafi yaƙin Tabuka sallallahu alaihi wasallam. Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan amin fa akhadhatuhum as-sayhatu musbihin. Sai tsawa ta zo ta kama su daidai lokacin asubahi, suna hali na asubahi. Amma agna annum ma kanu yaksubuna, abin da suka tara na gine-gine da dukiya da komai bai amfani su da komai ba, bai kuma ƙwace su a ranar ba.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa inna as-sa'ata la'atiyah fasfahi as-safha al-jamil. Wa ma khalaqna as-samawati, waɗannan kafirai na Makka da waɗanda suka gabace su na kafiran annabawa ya kamata ba su sani ba mu halicci sammai da ƙasai don wasa ba, mun halicce su da gaskiya ne ba don wasa ba. Kowa ya ga ginin sama da ya san wasa bai wargi bai sai gina sama haka ba. Kowa ya dubi ƙasa ya san wargi wasa bai sai shi fida ta haka ba. Kowa ya dubi taurari da rana da kayan da ke cikin malakutun layi a sama ya san wasa ba zai haɗa waɗannan kayan ba. To wa inna ya san da gaske aka gina, saboda ba za ka taso tafiya tun daga babu Allah ya ɗauko ka zuwa akwai, a ce ka zo ka yi nishaɗi ka sake hawa mota ka koma babu. Kai ka san nisan daga babu zuwa akwai ko? Kana iya sanin nisan daga nan zuwa Abuja, daga nan zuwa Saudiya, daga nan zuwa Ingila, zuwa Amerika, zuwa ko'ina a duniya yau a lissafe. Amma ƙarya kake ka lissafo nisan kilomita daga babu zuwa akwai. Akwai wanda isa? Babu. To a ce ka yadda mai ke tsadar nan, ka sha mai tun daga babu, ma'ana tun ba kai aka yi ta tuƙi har ka zo akwai. Kawai ka zo ka gama nishaɗi ka sake hawa mota ka koma babu. Kai ka san in an tashi ƙididdiga na abin da aka kashe dan ka zo akwai. Lissafi ne ba dogaro, sai an fara daga lakar da aka gina Adamu. Ka san kana zamani sai lakar ake in siya za a yi, ka san kuɗin ka. Kai fa kana cikin wancan lakar ne. Ka taɓa ganin lakar da ta fi shekara 7,000 tana rayuwa kai? Kana cikin wancan lakar. Duk sadakin da aka biya aka yi ta haifan kakanni har aka zo ran da babanka ya ga mahaifiyar ka ta ma. Ya bi ruwa ya bi iska, aka kore shi aka ce ba za a ba shi ba tukunna, ba a yadda da halayensa ba, sai an bincika yana ma da sana'a ko bai da shi, ba a yadda ba. Ya je ya nemo na kansa tukunna, ya nemo sadaki. A'a, in zamanin noma ne sai ya yi noman shekara kaza, in zamanin kiwo ne sai ya yi kiwon shekara kaza, sannan a ɗauka tumarka a bashi. Ya je ya ta kwadago yana neman abin da zai ci, abin da jatumar ka za ta ci. Ya yi ta fama har a ɗau cikinka. Ana ta bi a hankali, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Ana ta lallaɓawa, tana amai, tana tashin zuciya, har a zo inda ta je sai da mahaifiyarka ta kusa mutuwa sannan ta haihu. Ba mace da ta aihu sai da ta kai ga rai za ta rayu, sai da ta kai matakin mutuwa sannan kuma ta dawo da rai, sannan ka shigo. Duk wannan saboda nishaɗi. Baban ya ta ɗawainiya, a yi ta wahala, inda za a yi monetizing value na abin da aka kashe, ko a yi quantifying value na abin da aka kashe tun kana babu zuwa akwai, kai ka san ba magana ce na wasa. Resources da aka yi expanding kan ka zo, kai ka san ba magana ne na wasa. Abincin da zaka ci, Allah na lissafa ba, inna sabana ma asabban summa shaqaqna al-ardha shaqqan fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan wa hada'iqa gulban wa baqatan mata'an lakum wa li'anamikum. Idan an kare sai ce sun ba mata rufa akbara, ni na kashe shi, na tona rami na sashi. To kai ka san ba magana ne na wasa ba. Wa ma kana sa'atu wa baina wa batilan wa ma kana sa'atu wa baina wa la'ibina afasittum annama khalaqnakum abathan, kun ɗauka mun ayyukan saboda wasa ne sam. Wa inna sa'ata haqiqa lokacin alqiyama la'atiya, saboda zuwan ta take ne ma aka kira ta sa'a, saboda wato shirin lokaci guda ta sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal akil wa lam ya'kul wal sharib wa lam yashrab wal ba'i wa lam yabi wal mushtari wa lam yashtari.
Mai cin abinci ya ɗauro ma zai kai baki bai kai ba, mai shan ruwa ya ɗiba zai kai baki bai kai ba, mai ciniki ana albarka a sayar mun bai sayar ba, mai saya yana albarka zan saya ba sai ana haka ne za a hura ku. Wannan sa'ata da atiya ya Rasulullahi fasfahi safhal jamil, kai haƙuri, haƙuri mai kyau irin haƙurin nan da ka saba. Wanne ne as-saful jamil? Malamai suka ce shine haƙurin da ba complaint. Manzala suna sai ya zo wucewa wata mace tana kuka, ɗanta ya rasu, tana baƙin ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki haƙuri. Ita bata san annabi ba ne, ta ce kai don Allah ni na san me yake damu. Annabi ya tafi daga ke Annabi Muhammadu ne ba, hankalin ta ya tashi, ta runtuma a guje ta bi shi gida, ya Rasulullahi wallahi ban ma wai ga ba, ban san kai ba ne. Yace as-sabru inda sadmati ula, haƙuri haƙuri ne kawai lokacin da abin ya kace ka duka ba. In kai haƙuri lokacin yake haƙuri, in da baka yi haƙuri sai ka gama ashar kai zage zage aka daddanne ka kace to ba kuɗi yanzu kan na haƙura, kar ma ka haƙura. Duk abin da ya kamata kai ka wuce ba kai, in duka ne kai, in ashar ne kai, sai ka ce to ba komai tunda kun saba shi na yi haƙuri a kar ma ka. To wannan ba asful jamil ne. Fasfahi ka manta, akwai bambanci tsakanin ka haƙura da ka cire. Asafu yana nufin ka cire shi ma a zuci kwata-kwata. Fasfahi safal jamil. Inna rabbaka.
إن ربك هو الخلاق العليم.
Inna rabbaka huwa al-khallaqul alim. Inna rabbaka, sani Ubangijinka, huwa wallahi shine al-khallaq, wato wanda ya kaddari halitta ya halicce ta, wanda yake kawo kowanne akan lokacinsa, tun da ya fara bai daina ba har gaba da alƙiyama yana fitar da sababbin abubuwan da babu su. Shi yasa nan ya sifanta kasa ba khaliq ba khallaq, mai yawan halitta, kuma bai taka birki a yin halittar ba, don ba a ga komai ma tukunna. Ko a lahira zai halicci waɗansu halittu, kuma bayan an mutu a sauran inda ya rage a aljanna ba ma wurin shiga, waɗansu ana iya halittar waɗansu sababbi a sa su ci. Inna rabbaka huwal khallaqul alim, kuma masani.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني. Wannan akwai hadisin da Imam Nasa'i ya rawaito a Sunan daga Sayyidina Ali daga Ibn Abbas, yana fassara sab'an min al-mathani da as-sab'u diwan. Ya Rasulullahi, mun baka sab'an min al-mathani, guda bakwai waɗanda ake yawan maimaitawa. So as-sab'u diwan zai zama suran Bakara kenan, da Ali Imran, da Nisa'i, da Ma'ida, da Lan'ani, da La'arafi, da Tauba, da Lamfali, da Tauba. Dama ba bismillah tsakani, sahabbai suna musu kallon sura ɗaya ne. Don haka in ka irga ka samu sura nawa? Sura bakwai: Bakara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, Lan'ani, La'arafi, Lamfali da Tauba, sura ɗaya. Nawa kenan? Sab'an min al-mathani. Wannan kenan. Sannan kuma sab'an min al-mathani, akwai hadisin Bukhari da Muslim da suka rawaita daga Abu Sa'id ibn al-Mu'alla. Abu Sa'id yana cewa wata rana na shigo masallaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masallaci. A ka'ida in sahabi ya shigo masallaci, in annabi na zaune, zai fara da lafiya raka'a biyu ya gaida Allah. In ya gama sai ya karasa inda manzon sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaisuwa. Haka ake yi. Yace to na shigo na kabbar na sallar na annabi sallallahu alaihi wasallam yana kira na, ni kuma ina ji amma ban amsa ba, ganin ina sallah. Da na idar sai na je, nace gani ya Rasulullahi. Yace lokacin da na kira ka me kake yi? Yace ya Rasulullahi, ai a lokacin ina sallah ne. Sai ya ce in kira ka kana sallah ba za ka amsa ba ni din? Baka ji Allah yana cewa za su jibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum?
To abin sallallahu alaihi wasallam da wata ɗabi'a ɗaya, in ya maka irin wanda ya ga hankalin ka tashi, to zai abin da hankalin ka zai kwanta. Da haka sai ya sa hannunsa mai girma sai ya kama hannu Abu Sa'id ibn Mu'alla, ya kama hanya zai fito, ya ce law allimannaka suratan hiya a'zamu suwaril qur'ani qabla an nakhruja min al-masjid. Zan koya ma wata sura wanda duk qur'ani ba sura kamar ta kai girma, ta fi dukkan surar qur'ani wa kan mu fita a masallaci. Hannunsa na riƙe da gari an taka kaf kaf za a fita waje, sai ya ja birki ya ce ya rasulullahi, ka fa ce za ka koya min wata sura duk qur'ani ba kamar ta kamar na ga saura ta ku kaɗan mu fice. Sai ce na'am, innaha al-fatiha, innaha Ummul kitab, innaha as-sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utitu. Yace gaskiya ne, ita ce Fatiha uwar Alqur'ani, ita ce ayoyi guda bakwai da ake yawan nanatawa, an biya su a sallan asubahi a raka'a, an nanata raka'a farko da ta, an maimaita azhar da la'asar, magariba, kuma kowace raka'a sai an maimaita da isha'i da nafila. To su ne waɗanda Allah yake faɗin cewa Allah ya bani su, wal qur'an al-azim, da alqur'ani mai girma su ne. To kaga in ka samu wannan fassara to ta wuce kowanne kenan, tunda annabi ne fassara da kansa sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad haqiqa atina mun baka sab'an min al-masani, guda bakwai daga ayoyi wanda ake yawan maimaitawa, wal qur'an al-azim. Wasu malaman tafsiri suka ce sab'an min al-masani, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masani, cewa ai in ka dubi Qur'anin ma surori kissoshin duka ga sunan ana maimaitawa. Misali kissar annabi Adam an faɗe ta a Bakara, an faɗe ta a Larafi, an faɗe ta a Hijiri, an faɗe ta a Isra'i, an faɗe ta a Kahfi, an faɗe ta a surori da an nanata. Kissoshin bani Isra'ila an faɗa an nanata da dama na Annabi Musa da mutanensa da Fir'auna. To irin wannan abin da sa Alƙur'ani ke ɗauko kalmar da za ta game duka waɗannan ma'ani. Kaga ayar ita kaɗai ta faɗi as-sab'u diwal, surori guda bakwai ko wata faɗa ba. Wani fassara ce shi ma as-sab'u diwal da muke surori bakwai dogaye haka ne. Annabi na ta fuddiltu bis-sab'i diwal, Allah ya fifita da dogayen surori guda bakwai wanda lan yuqa hunna ahadun qabli, ba a taɓa ba wani annabi kafin ni ba. Suna wannan dogayen surori da muka faɗi a baya. Kaga ayar ta haɗa da su ko? A lokaci guda ko ta faɗi ayoyin bakwai na Fatiha ko ba ta faɗa ba. Ta faɗi kuma kissoshin da ake nanata a surori a lokaci guda. Da yake zama Qur'ani yana amfani da lafuzza masu gamewa. Utitu jawami'ul kalim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni an bani hikimar haɗa maganganu da yawa a kalma ɗaya. La tumuddanna ilayka.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
La tamuddanna ilayka ila ma matta'na bi azwajan minhum wa la tahzan alaihim واخفض جناحك للمؤمنين صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Irin wannan maganganu in Allah ya faɗa, to akan ce alkhitabu lin-nabi wal muradu bihi ummatu. In an faɗi maganar da an san annabi dama ba al'adarsa ba ne, to an faɗa yadda an gaya masa ne mu ake nufi. La tamuddanna ainai, kai ka miƙa idanunka ila ma matta'ana bi azwajan min, zuwa ga abubuwan jin daɗi da muka ba wa kafirai nau'i nau'i, shi ne ma'ana azwajan min. Wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki saboda abin da muka ba su na duniya. Kai musulmi, kai da Allah ya baka alqur'ani, ya baka musulunci, ya baka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya fi maka duk waɗannan. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. La tamuddanna aynayka ila ma matta'na bi azwajin min zaharatal hayatid dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Ya arzikin Ubangiji da shi ya fi tabbata kuma shi ya fi zama alkhairi. Waɗannan abubuwa mun ba su don mu fitine su ne. Kullum idan aka ce yau mutum yana da shaguna 200 a kasuwa kaza, to kan yi bacci kullum sai ya kai ƙarfe 3 na dare da lissafi abubuwan da shagunan suka saida yau, me riba me asara.
Aiki ya same shi ko bai same shi ba? Sannan kuma daga inda aka ce Allah ya kiyaye, ba fata ba, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Misali muke bada, an yi gobara a kasuwan da yake da shaguna, shin a daren da kai da shi wa ya fi kwanciyar hankali? Kai da baka da shi ko? Misali, to kaga shagunan gadin su aka bashi, aka sa a cikin zuciyarsa, zuciyarsa ba ta iya nutsuwa sai da su, kuma ba zai ci ba sai abin da Allah ya rubuta masa na abinci. Abinci sau uku da kake ci da kyar yake samu shi don bai da lokaci, yana can kasuwa, yana wurin lissafi, yana nan, wallahi ban zauna ba, ban da lokacin cin abinci. Dama mutum biyu ne ba sa ci abinci su koshi, da wanda ya fi kowa kuɗi da wanda ya fi kowa talauci. Wanda ya fi kowa kuɗi yana kama da wanda ya fi kowa talauci, sak suke kama. Kun san me yasa? Saboda a kullu shay'in idza jawaza haddahu min akasa ila diddi. Duk abin da ya kure iyaka to sai ya kama kama da kishiyarsa. In da kun ya kure, wanda ya fi kowa kuɗi yau a duniya, duk inda ka caje shi ko su ɗaya ba ka samu. Da Allah haka ne? Za ka samu su ɗaya a jikin wanda ya fi kowa kuɗi? Wanda ya fi kowa talauci shi ma aka samu? An yi kama ko ba a yi ba? Wanda ya fi kowa kuɗi ya wuni bai ci komai ba, da Allah ya ci. Ya samu lokacin ci abinci? Ya samu. Wanda ya fi kowa talauci ba shi ma ya ci. Shi ma ya ci. Wanda ya fi kowa kuɗi yakan kwana bai bacci ba, haka ne? Wanda ya fi kowa talauci ba shi ma yana iya bacci? Suna kama ko ba sa kama? Wanda ya fi kowa kuɗi bai tsayawa ya duba wace riga ma ya sa, duk abin da ya sauka sawa yake don bai da lokacin ado yana da shi. Wanda ya fi kowa talauci bai duba rigar da zai sa, abin da ya sauka duk sawa yake yi. An yi kama ko ba yi ba? Tare suke wuni, tare suke kwana, duk ba sa bacci, ba sa iya dukkan su in ka birkita su ba ko su sai fi kowanne, kuma kowa ya wuni bai ci ba. Wannan irin tashin hankali ne. La tamuddanna ilayka ila ma majjana bi azwajin min wala tahzana ya rasulullah, kar kai baki, kai mai karatu mai sauraro, kar kai bakin cikin su samu wannan. Jama'a, duk inda bakin ciki ya zo alƙur'ani hanawa ake karkai. Ko dai ya kore ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ko ya wuce da ke wala tahzan alaihim wala takum fi daiqin mimma yamkuruna. In za mu duba wannan Qur'ani ko bakin ciki ya zo ture shi ya kamata. Wala tahzan alaihim, kar ka bakin ciki. Da haka waqfid janahaka lil mu'minin, ka kaskantar da kafadunka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗanda suka fika suka yi imani ka kaskantar musu da kafadu, dama haka yake alaihi salatu wassalam. Sabon kaskantar da kafadu ga muminai. In an shigo fadar da yake Laraba sun saba da yadda sarakunansu suke yi da ana ji yan uwa sun saba, don haka sukan zo su ɗauka akwai wata katuwar karaga, shugaban halitta na kai, sahabbai na su. To ko a ƙasan ake zaune ba za ka ga irin zaman nan na isa su suna gefe ba, ba a yi. Da yawa ba kawai yakan shigo ta don Allah waye Muhammadu a cikin ku? Suke kai ba ka gani ba ka ga wanda ya fi mu haske fi mu fari ba, haka suke cewa. Haza rajulun abyad, wallahi da nasi ga wanda ya fi mu fari tas ba ka gan shi ba, sai ya juya ya duba ya ce to Allah na zo ina da tambayoyi. Saboda embarrassment da sahabbai ke samu wajen ƙauyawa. In ka duba hadisin Bukhari wanda Muslim ma ya rawaito shi, hadisin yana kama da na Ibn Umar. Ka san na Ibn Umar din shi Bukhari bai rawaito shi ba. Hadisin malaika Jibril alaihi salam na baina ma na da julusu inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an san shi. An kiyaye hadisin ko Bukhari bai rawaito shi ba na Ibn Umar, amma ya rawaito riwayar Abu Hurairah irin sa sai. Bambancin su na Abu Hurairah, na Abu Hurairah ana ji yan uwa, Muslim ya rawaito na Abu Hurairah, amma wancan Muslim a na Ibn Umar Muslim ne da ashabu sunan, ma'ana Muslim Da su Abu Dawud da Tirmidhi na Sahih Ibn Majah su suka rawaito, amma Bukhari bai rawaito. Wanda ya rawaito din na Abu Hurairah, in ka duba ta yi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman barizan linnas. An kiyaye lafazin. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a bayyane yadda kowa ya shigo fada sai ya gane shi. In kana so ka san me Abu Hurairah ke nufi da barizan, ka je sharhin Shaykhul Islam Ibn Hajar Al-Asqalani, zai gaya maka cewa abin da yasa Abu Hurairah ke barizan, yawan ba kauye ya shigo cewa ya Muhammadu a cikin ku, saboda sassautar da kai, sai muka ce mu masa dakka inda zai riƙa zama. Ai ke mu gina masa wani ɗan dakka da zai riƙa zama a kai. To dakkar da muka bar a ran nan ɗin yana kan dakka ne, mu kuma muna gefe. Kaga ya zama bayan sa, duk wanda shi zai gane waye Annabi Muhammad a cikin. Fa ja'a rajulun fa sa'ala mal iman, ko na Abu Hurairah kenan. Sannan mal islam, mal ihsan, mal islam an tubi. A ƙarshe da Jibril ya gama tambayar sa ya fita, bambancin riwayar Abu Hurairah har yanzu da na Ibn Umar, sai da ya fita sai Annabi ce ruddu alayya rajul, ku fita ku dawo da mutumin nan. Jibrilu, kaga na Ibn Umar babu da yake fan alaka falabistu maliyan fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atadri man as-sa'il? Qultu Allahu subhanahu iyakan ta kenan. Amma idan Abu Hurairah sai ya ce ruddu alayya rajul, ku dawo da mutumin nan. Suka fita ba su ga kowa ba, sai suka dawo, ba ku gan shi ba. Yace to fa inna Jibrilu ataku bi allima kun dinakum. Nan mahallu shahid shine kana su masa yawan barizan linnas. Tawadu'un ta sa ba a mar wurin zama na musamman, sai da sahabbai suka gaji da ƙauyancin ƙauyawa, suka ce kai gara mu yau ma'aiki wurin zama, bai kamata kawai ba ƙauye shi yana mana yana daddaga kai bai ma duya ce wai ayyukum Muhammad. Sai suka masa wurin zama. Kaga wa fi ya kan mu'mini ya fi kowa biyayya kai dama aka yake sallallahu alaihi wasallam. Wa fi da naka lil mu'minin, cewa ka sauke abunka ga wanda su wa kullun ya nan.
وقل إني أنا النذير المبين.
Wa qul inni ana an-nadhirul mubin. Ya sallah ka gaya musu inni ana an-nadhirul mubin. Kuma ya gaya musu ne ya ce ana annazi, wato ya hau kan mimbari, hadisin Muslim da ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamma nazalat alaihi wa anzir ashirataka laqrabin, da wannan aya ta sauka masa sai ya hau dutsen Safa yana kiransu ya bani Abdul Muttalib, ya bani Hashim, ya bani Abdul Manafi, ya bani Ka'ab bin Lu'ay, fa amma wa khassa, ya gane ya kemantar da suka taru ya ce ara'aytum law akhbartukum anna khaylan bisafi hadha al-jabal musabbihukum aw musaddiqi antum? Qalu ma jarabna alayka kadiban. Qala fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Bayan sun taru ya ce musu yanzu da zan gaya muku ga wasu mahaya a ƙasa da wannan dutsen waje da haramin nan suna shirin muku asubanci su faɗo garin nan, za ku gaskata ni? Suka ce ai ba mu taɓa jin kayi ƙarya ba. Yace to ba maganan mahaya ba, ba maganan hari ba ne, a'a ya fi haka ban tsoro. Ni mai gargaɗi ne gabanin wata azaba mai tsanani bai daidai azabin shadid ga duk wanda bai karɓa ba. Sai aka yi shiru. Kaga ya fara musu da mantiq da logic, ya kama su da hujja. Da zan ce me za ku ce? Suka ce ba mu taɓa jin ka faɗa ba daidai ba. Da Allah ya kawo su da hujja ba zai kawo ba. Kaga ba zai fara musu ƙarya ya cika shekara 40 ba. Sai su ya ce musu to azaba ce mai rai. Sai aka yi shiru. Dalili magana ce aka ji ta bakin wanda bai taɓa ƙarya ba, shi ko gajere bai taɓa ce masa malam dogo ba, ko irin wannan ƙarya annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ba Hausa sun saba sun ga wanda suke malam dogo ba, to annabi kowanne bai taɓa yi, kowanne ko zai yi zolaya to gaskiya zai faɗa. Idan mace tsohuwa ta zo ta ce ya Rasulullahi udullah an yudkhilani aljanna, ka roƙa mu Allah sani aljanna, sai ce la yadkhulul jannata ajuz.
Ya ki haƙuri, tsofaffi ba sa shiga aljanna. Sai ta fashe da kuka, sai ce ku ba ta haƙuri, ba za ta shiga ba ne sai an mai da ta budurwa. Inna an sha na hunna insha'an faja'alna hunna abkaran qurban atraban li ashabil yamin. Kaga wannan an mata raha ne ko? Ai an mata raha ne kamar zolaya ne, amma gaskiya aka faɗi. Haka ne? La yaqulu illa sidqan ko a zolaya. To irin wannan ana nuna mana lokaci, Allah mana gafara, Allah ya ji kan mai ji kan iyayenmu da iyayenmu da malaman da Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya ji kan musu maza da mata da barka na sa ya biya bukatun mu musu barka na sallallahu alaihi. Allah ya ja kwanan mu lokaci ya kawo shi lafiya, ya kara masa lafiya radiyallahu anhu. Allah ya ba mu yardarsa a barka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.